أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan guri mai albarka da muke karatun wannan babban littafi na Alqadi Iyad Ashifa, wanda har yau muna fasali na farko a cikin babi na farko, wanda yake magana cikin yaban Allah ga manzon Allah da kirarin Allah gare shi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Za mu ci gaba da magana inda yake fassara ma'anar suratul sharhi ko alam nashrah laka sadrak wa rafa'na wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Yace wa qila, na'am, qila aka ce arada ma asqala zahrihi min ar-risalati hatta ballagaha. Yace ai abinda ake nufi abinda ya nauyaya bayan shi da yace faɗin sa wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka, shine yace ai ma asqala zahrihi, abinda ya nauyaye bayan shi sallallahu alaihi wasallam min ar-risalati, na daga risala ga nauyi ai hatta ballagaha, har sai da isar da ita. Shine bayanin da muka yi a jiya ko, wanda na gaya muku shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani abu da ba zai ji daɗin shi ba face a ce bai isar da saƙon Allah ba. To wannan nauyin na risala, a ce kowa kowa a karamakallah, al'amarin nan da girma fa. Yanzu karatun nan da muke gabatarwa a nan gurin, a ce kwana 30 ɗin nan har mu gama ban tafi da haƙƙin wani ba, da wahala. Sai na takura wani, ko kuma na ja lokaci wani ya ji ba daɗi, ko kuma dai haka dole ba za a rasa wani abu da zan wa wani ba wanda ba zai ji daɗi ba. To amma irin jama'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wa Ubangiji, ya tattara wa Allah, akramakallah, shi kaɗai babu wani mutum ɗaya da a cikin haƙƙinsa zai tashi ya ce ga ta inda Annabi ya cutar da ni, babu shi. Wallahi babu. Eh, ba wai ka faɗa a san zuciyanka ba, wanda za a duba a ga cutan ne, babu. To wannan nauyin na risala shine aka ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakahul Mawardiyu. Mawardiyu shi ya faɗi wannan ruwaya, a wajen shi aka hakaito wannan magana. Wa Sullamiyu, da Sullami ko. Waƙila aka ce asamnaka, ai mun tsare ka, walaula zalika, da ba dan haka ba, la asqalati zunuba zaharaka, da sai zunubai su nauye bayanka. Hakawu Samarkandiyu, wannan maganar Samarkandi ne ya rawaito ta. Samarkandi a nan wannan hikaya saka, ba yana nufin zunub ba, zambu naka nashi nasu na a'a. Shi in aka in ana maganar zunub a haƙƙin Annabi shine kalmar Allah din aiko, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Zambu anan ita ce irin wannan ta Samarkandi wanda ya hakaito. Ba ana nufin sabo ba, ba ana nufin sabo ba. Abinda ake nufi ba kenan. Duk da na taɓa karanta littafin wani masani ko malami babba masoyin Annabi, sai na ji ya ce ai da Allah da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce ai da Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ai akwai zunubi. Na ji hankali na ya tashi, ce to kuma a bakin malami daga ƙarshe kuma ashe gana zai yi ta'arufai, sai an nutsu sai an sa lura. Sai ya ce ai laifin a wajen Allah kasan da Annabi ya haƙura ya zo a mutum, ya zo a cikin mutane gama gari haka yake shi Allah a tsarinsa ba haka ya so yi Annabi. Tunda an kama zaɓi ko ya zama Annabi sarki ko ya zama bawa, Annabi ya ce a banne in zama bawa. Attajiri ko marashi ya ce a'a, a banne saffa saffa, in na samu in gode wa Allah, in na rasa in roki Allah. To shi Allah ba haka ya so ba. To wannan shine wai laifin da yawa Allah. To amma shi ma din a gaya Annabi ya yafe, haka ya faɗa a fahimtarsa shi ma. Amma maganar zunubi ko ta wace hanya ba ta inda Annabi ya zunubi, ba ta inda Annabi ya zunubi sallallahu alaihi wasallam.
Salimin an kulli aibin, masha Allah. Munazzahun an sharikin fi mahasini, can in ji Busiri ko? Mahasin, in aka ce mahasin abubuwa ne da yawa. To shi annabi ko ina nashi mai kyau ne, ba wani abu mara kyau. Taba saba wa Allah ba, balantana wani Allah. Can kana ji yana afallahu an kalima azinta ranka ya daɗe, afallahu an, Allah ya yafe maka, lima azinta lahu, ya kai ƙyale su, ya kai musu izini. Wai an gaya annabi ba laifi ba da ya haka, soyayya ce mala, Allah yana son annabi. Wa rafa'ana laka zikraka, ya ce wa rafa'ana laka. To a nan ma akwai wani babban karatu. Shi rafa'u zikiri na Allah ya yake? As-sama'u marfu'a ko sama mun ɗaga ta, mun ɗaga ta, rafa as-sama'a ko bi gairi amadin tarawnaha, ya ɗaga sama ba ta da wani ginshiki wanda ya riƙe ta ba. Can kuma wanda yake cewa menene? Wasu ma'a rafa'aha wa wada al-mizan, sama mun ɗaga ta. Akwai wata ayar ɗin bi aidin, sama mun ɗaga da wani hannu na ƙudura na isa, yalwata da girmanta. Abinda dai ake nufi a nan shine rafa'u sama da Allah ya yi isti'malin kalmar rafa'u nan, kuma ya ce wa annabi wa rafa'ana. Allah ya faɗa haka ne saboda ya baka aiki, ka je kai nazari. Ai ya ce ya ɗaga sama, iya ina ya ɗaga ta? Har yau fa ba wanda ya san sama ta ɗaya, har masu leƙe-leƙen nan ba wanda ya san ina ne sama ta ɗaya. Nisan tafiyar ba ta wasa ba su, kilomita miliyoyi, dubunnan miliyoyi ake magana sama ta ɗaya. To ya ta biyu, ya ta uku, ya ta huɗu, ya ta biyar, ya har ta bakwai. Ya sa Busiri da ya tashi yaban annabi da wannan, da ya kalli wannan ayar sai ya ce kaifa tarqa ruqiyyakal anbiya, ta yaya annabawa za su samu taraki, za su samu girma irin naka, ya sama'an, ya wata iriyar sama annabi Muhammad. Allah tira fa Allahu fawqa samawati, saman da Allah ya daga ta saman sammai, ma dawala ta sama'u, wacce ko sama bata isa ta yi gwajejeniyar tsayi da kai. Kaga sama dai ga girmanta ga fadinta. To dan a nuna maka yanda aka daga ambatan annabi Muhammadu, sai gashi ya wuce sama ana zancen shi, sama ta ɗaya, sama ta biyu ana zancen shi, sama ta uku ya basu da aiki, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, har sama ta bakwai, kai har Sidratul Muntaha. Kai shi Sidratul Muntaha din ma shine annabi Muhammadu, shi shine magariyar tikewar ai. A shi komai yake tsayawa, daga shi komai yake tikewa. Inda kowa Sidratul Muntaha ne a gurin shi, shi annabi shi kuma magaryar wucewa ce. Kai in magaryar tikewa ce, shi magaryar wucewa ce. Jibrilu tsaya, shi annabi Muhammadu wuce, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daga ambatan annabi. To zai gaya maka me yake nufi da warafa ana daga zai daga kala Yahaya bin Adam ya ce ai bin nubuwatu, da nubuwa ya daga ambatansa. A ni bana wannan fahimtar. Malam Yahaya, Allah ya saka ma da alkhairi, amma bana wannan nubuwa. To in bin nubuwatu ne, annabi Adamu ba annabi ba ne? Annabi Musa ba annabi ba ne? Annabi Ibrahim ba annabi ba ne? A ce bin nubuwati ijtihadi yayi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wakila aka ce iz zukirtu ko idza zukirtu zukirta mai, idza zukirtu zukirta mai. Ai Allah ya ce da fa'ana laka zikraka ne saboda ya ce idza zukirtu, idan aka ambace ni, zukirta mai, za a ambace ka tare da ni. Eh, wannan yafi daɗi. Duk inda ka ji Allah to akwai manzon Allah. Eh, wannan ƙarshen daga ambato kenan. Qaulu ko cikin faɗin sa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur rasulullah, Muhammadur rasulullah. Malam, in ka kalli abin zaka ga duna farkin wala mai. In ka kalli la ilaha illallah iya nan harafi 12, Muhammadur rasulullahi in ka kalla harafi 12 ne shi. In ka shiga cikin lissafin zaka ga lissafi ne na juya duniya. Dare yana tafiya ne cikin la ilaha illallah dukansa. Yana ya duru fi la ilaha illallah, wan naharu taduru fi Muhammadur rasulullah.
Duka kaga 12 ga 12, 24. Sirrin annabi. In ka kalli sunan Allahu za ka ga harafi biyar ne ko huɗu ne a rubuce, amma akwai mai shadda a tsakiya. Allahu da mai shadda a tsakiya, Muhammadu da mai shadda a tsakiya, lamun ɗin nan da shadda, mimun ɗin nan da shadda, ba ɗigo a Allahu, ba ɗigo a Muhammadu. Allahu masdarin shi inda yake kuma shine ma'aluhu, ala ko ma'aluhu ai ma'abudu. Shi kuma ya yake? Mahamudu kuma Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Shine yake faɗa ko yake cewa ya wannan baitin, liyujillahu wa zil arshi mahmudu wa haza Muhammadu. Astaghfirullah, na manta farkon baitin, sadrul bait din. Yace Allah ya daga ambatansa ne don ya girmama shi. Yace a sama gashi Mahmudu Allah kenan, wa haza shi kuma Muhammadu, shi kuma wannan annabi Muhammadu. Kaga Mahmudu Muhammadu, an nuna ma da abin guda ɗaya ne, dai shi ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi, Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi, basharun man rama zalika sabbihi, sai lahu sifatun shabbihtuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhil Mustafa ghayra aini, sallallahu alaihi wasallam. Ya kara masa yadda. Wannan tafi daɗi. Wakila aka ce fil azani, a cikin sunan sallah, wal iqamati da iqama, wa tashahhud da zaman tayya. Babu wani kiran sallah wanda zai kira kiran sallah face ya ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. An daga ambatan annabi, kullun sai an kira annabi. Wal iqamati da iqama, ba wanda zai iqama sai ya kira sunan manzon Allah. Wa tashahhudi, ba wanda zai zaman tayya sai ya kira annabi. Kaga sallar gaba ɗaya an raba ta gida uku, duka da annabi Muhammad ce. Kira a zo a yi ta sai da manzon Allah. Bayan an zo an yi ƙofar shiga sallar sai da annabi, ƙofar fita sallar sai da annabi. Malam, annabi sai annabi. A nan za mu tsaya. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi, Allah ya ƙara ƙulla alaƙar mu ta zahiri da baɗini da manzon Allah, Allah ya kashe mu da ƙaunarsa. Ubangiji Allah ya ba mu albarkacinsa. Wannan duniya ta zama abin da ta zama, Allah ya yi alfarmarsa, farmar kusancinsa da Allah. Muna kamun kafa da ɗaga ambatansa da yi Allah. Allah ya ɗaga sha'aninmu, Allah ya ɗaga darajar mu, Allah kar ya bar kafirai su cin mana, Allah kar ya bar makiya gare mu. Ubangiji ya ba mu ƙarfin rinjaye. Allah ya tsare annabi can da yake cewa ko ai abin da ake nufi da sharahana laka, inda yake faɗa ai mun tsarkake zuciyarka. To Allah, dan tsarkin zuciyar da kai sayyidina Rasulullahi, ka ba mu tsarkin zuciya, mu rayu lafiya cikin aminci da salama. Farma sayyidina Rasulullahi. Iyayenmu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ya gafarta musu. Mahaifinmu yana shekara 23 kenan yanzu, 23 da rasuwa. Mahaifiyarmu tana shekara ta 7 ko 9, 9 ma, subhanallah, tana shekara ta 9 da rasuwa. Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kusanta su da manzon Allah, Allah ya musu gafara. Sauran mamatanmu baki ɗaya Allah ya saka musu alkhairi, ya musu gafara. Ai akwai tambaya? To Allah ya samu dace, Allah ya iya mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.